سنفرغ لكم أيها الثقلان.
To ga wata mai tsanani. Sanafrugu lakum, za mu aje komai saboda yi muku hisabi. Ayyuha thaqalan, ya ku masu nauyi mutum da aljani. Wato a aje komai a gabi a abin cike ku mu kun kai khairi ne ko sharri ne, a ce ka ga ina gargaɗi shi ma ni'ima ne. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban.
Wannan ana nuna kenan duk an ba mu labari kullum yana ta aiki, amma ran da
Wannan mu dai ba a kuma ba da mu dai ba a shari'a ɗaya ga ayiran nan ga abin da ya shafe ka. Eh, sai ka ce shi abin Allah sauka bari in shiru kayan ambata. Babu abin ci gaba to.
gaba da
آلاء ربكما تكذبان؟
To haka ayi ala rabbikum tukazziban, da wannan ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa. Wannan ni'imomi aji tilka ni'am, ga waɗannan ni'imomin min isaqati ahli da'a na ba da lada ga mutanen da'a, na za a aje komai ayi mana hisabi a ba da lada ga mutanen da'a, wa uqubati al mafiya da saba da yin azaba ga mutanen sabo, da wannan kuke karyatawa an diga da ko da wurin su. Ya matan jinni.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
To ya ma'ashar aljinni wal insi, ya kuma jama'ar aljanu da mutane, in kuna iyawar ku zarce cikin sammai ku fita daga ƙasa ta min aqdari ko samawati, wato ku zarce cikin sasannin sama, wal ardi, ku fita daga ƙasa, kan ku zarce amr sabi, in kuna iya fita ku fita daga mulki na. La tanfuzuna illa bi sultan, ba ku iya fita daga ƙasa sai da wata hujja, duk wata sai da wani ƙarfi min Allah wa burhanin minhu.
Kenan ma zuwa sama.
Na zuwa sama aka da wani burhan. Eh, to ci gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, wannan ne mun ubangijin ku kuke karyatawa. A dukkan bihi ala ajazukum shi don farkarwa da farkarwa duk mai kasawar ku daga ita ga mulkin Allah. An shay'in wato wani abu illa bi haulin min Allah, sai da wani ƙarfi daga Allah, an bi gairi zalika. Kun gane ko da wanda kuke karyatawa?
Cewa masu zuwa sallar duka ne ba nan da sun kwanta a zuciya ta ba.
To saboda
A tsakanin sun suna a tsakanin samawa.
Eh.
Suna cikin jini.
Eh, har yanzu suna ciki, amma sun an daga.
A'a, ai ba ana ne dama wannan ai amru ne ya taji su ko masu hawa sama ko malaman da ke da gari ana hawa sama. To sai a ce wasu ai ga burhan an samu na zuwa cikin Allah bai ce ba a zuwa.
Mursal.
يرسل عليكما أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Yursalu alaikum ashwazun, ana aikowar abin nan tartsatsin wuta a kanku, tartsatsi na wuta, wa nuhasun da narkakken gashi, wato jan ƙarfe, fala tantasirani, ba ku iya kare kanku. Ai huwa nahabuha al-khalif min ad-dukhan, ana jeho muku wuta aw ma'ahu ko tare da babu hayaki ko tare da hayaki. Inda muhawar tukubu nuqud min aqmar as-samawati wal ardi, kun yi niyyar fita daga sasannin sama da ƙasa. Fi duniya fihi tanbihun, ciki akwai farkarwa wa tahdirin da tsawatarwa ala muhawalati jawiyyin, da abin da masu zuwa sararin sama ke nema. Ko su da irin kamar da taka zuwa wata wa zahara ko sai zuwa ga zahara wa gairi ha. Fa yumkinu an yasal, yana yiwa su hau burku wata da ƙarfi allati sakaraha Allah lahum, wanda yake Allah ya kore musu. Wa fi hada zalika yamutu kathirun minhum, cikin wannan kuma suna mutuwa. Bisawabi da wuta allati yusabbu alaihim, wanda ke zuwa musu, wala yastati'una radda kanu su. Wa ta'ala Allahu al-malikul haq, Allah wato abin nan ya ɗauka wanda sarki wanda gaskiya, la ilaha illa hu, ba wani abin bauta wa sarki, rabbul arshil azim.
Allazi ko allati.
Alladhi kum alladhi allati bil quwwati allati ci gaba. Fa bi ayyi ala'i rabbika.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Da wannan ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa. Abi hadal ikhbar, da wannan ba da labari bil gaibi, domin wannan labarin gaibi ne sai ya zo mana. Kun gane ko? An bi gaibi ko da wani sa. Fa idan shaqqat as-sama'u.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
To wannan kun ga zaman duniya ne. To bayan haka nan da na lahira. Sai idan shaqqat as-sama'u, lokacin da sama ita kuma ta tsage don saukar mala'iku, fa kana waratan, sai ta zanji a hur sama kaddihan, wato kamar fata wadda an kaje ne kal adin al-ahmar ala khilaf al-adi, ya ta wato ta saba mai da an ka saba an ka fanta. Wajabu idza fa ma adamu al-hawl, aran nan yayi girman tsoro. Wa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, a bi ikbarikum bi ahwal yawmil khatar, shin don an ba wannan labarin da an ka baku na abin da tsorace tsorace ranar tashin kiyama, ya sassa iddu da hudun ku tattalin da shi an bi gairi koko da wani kamar ne amma ni'imomi kuke karyatawa. Fa yawma idin.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Fa yawma idin, ranar da za a yi tashin kiyama, ranar da sama za ta tsage, la yus'alu an ladhi yanzu wala jan, ba tambayar mutum ko aljani abin laifinsa, an san komi. A wa yus'aluna fi waqtin akhar, amma ana tambayar su don abin nan rumatarwa dan ni kai ka ba. Wa qawli ta'ala fa rabbika mas'alun min majlina, ran kuwa da ubangijin ka za mu tambaye su gaba ɗaya amma kanu ya malu. Wal janu huna wa fi ma sayati bi ma'anar jinni, wa abin aljani wal insu da mutane fihi ma ko bi ma'anar insi, wato kenan mutum bani adam ko bani iblis, duk ana tambayar su. Eh, la yaf'alu an take yaf'aluna, ana tambayar su. Ina ka ga abin nan? Eh, shine yaf'aluna wa yaf'aluna fi waqtin akhar. Ni ka gani ba daidai ba. Ci gaba.
Ita diba dai.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wajen ayi ala rabbi kuma tukazziban? Da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa. Abil ikbari bima yunzirukum, shin ba da labarin da an kai muku ga abin da zai tsawatar da ku an sharri, daga barin sharri mai kai zuwa gare shi, da abin da mai kai zuwa ga sharri, an bi gairi koko da wannan. Yuraful mujrimun.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
To da an ka ce ba a tambayar mutane, ko wani daga halin sa fuska kina bayyana yadda yake. Yuraful mujrimuna, ana gane waɗanda yake ba su laifi da shi ma wanda alamar su, wato fuskokin su ya baki kirin, idanun su su da wur su baki kirin. Wa yukhadhu bin nawabi, sannan a kama su ga abin nan gashin goshin su, wal aqdani, a gama su da kawafun su a tungume a jewa wuta. Ayatu lamu nafiyatu kullin minhum, kowane asar gashin goshin sa ila kadamai zuwa ga kafafunsa min kalfi daga baya kuma sai an bankare sai tsarar da ke ta kare har da koko gaba wanda za ta na da ajiya a cikin wuta. Amin. Kabi ayi
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, adda hada tabir da wannan tsoratarwa, liyan zajara bihi ma a tsawatu da shi, liyan zajara bihi ma arada Allah lahul fala, don wanda Allah ya niyya shi ya samu babban rabo ya tsawatu da shi, an da gairi koko da wannan sa.
Wa yuqalu ahli nar, sannan a ce wa mutanen wuta hada
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Wato su waɗanda an kasa cikin wuta sai a ce musu hadi jahannama da suka bi al mujrim, wannan ita ce jahannama wadda masu laifi ke karyatawa game da ita. Wato a lokacin da suke cikin duniya ne ta kadihim ma ya atalita kadi ba sai mutum ya ce kan wuta ƙarya ce ba. In yayi abin da ya an ce wanda yayi zai shiga wuta ya koyi bayyane, to ya kamar ya kare ta kenan, bai yarda ana shiga ba. An ce wanda bai kaza zai shiga wuta, ya sau yana yi kuma ba koyi ba, ba ta sai ya nuna ya kare ta ke. Kun gane ko? To ci gaba.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Ya tsofo da suna yawo baina hawa da baina hannun, tsakaninta da ruwan zafi. Wato ɗan wuta suna fita daga wuta na wani ɗan lokaci don shan ruwan zafi. To ma'an hari a mai tsananin zafi, shadidil harara in kaunahu, ana shayar da su idan sa zafi in suka nemi agaji na harin na daga zafin wuta. Wa huwa manqusun ko wa abin nan manqusun ka qa'in, wato wajen nawun. Fa bi ayyi ala rabbikum afali
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa bi ayyi ala rabbikum tukazziban, da wani ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, hada tahzir, da wannan tsoratarwa, an diga ko da wannan sa. Wani man khafa maqama rabbi.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Wanda ba sa maqama rabbi jannata, wanda ya ji tsoron ubangijinsa yana da aljanna biyu. Ai qiyamuhu bayna yadayhi lil hisab, tsayuwa ga wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Allah lokacin da za a yi mai hisabi. Wata raka ma ta yake idan in mutum na tsoro kenan ba zai saɓani ba. To shi yana da aljanna biyu. Ai bi majmu'i man khafa maqama rabbi, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangiji yana da aljanna biyu. Ala sabili tawzi, wato za a raba muku. Fa inda aljannatayn lil khaifi al ins, janna aljanna guda mai jin tsoro daga cikin mutane, wal ukhra lil akhir lil khaif al jinn, aljanna kuma daban. Wa kullu khaifin laysa lahu illa jannatun wahida, ko wani mai tsoro yana da aljanna guda. Wa inna li kulli fardin min afrad al khaifina khaifin jannatan, ko wani yana da biyu. Wata rana wani khalifa ya yi rantsuwa ce ba ɗan aljanna ba ne masu yin aljanna. Saboda haka kuma abu ya lalace. Abin nan ga matar shi mai iko. Sai aka fara malamai. An ka ce ni ya abin nan, ni ya waje ba kansa. Sai shi abin wani malami ya ce abin nan shi sai an abin nan yana son shi dai ba tare da mutane ba. Alhali masu sarki ai mata ɗaki kusa tana saurari. Sai ya ce ai ba aljanna guda ba ce, kudu ne ma. Baka taɓa yin wani abu, baka taɓa tashi yin wani abu na laifi ka ji tsoron Allah ka bari ba? Ya ce a da yawa. Yake to ai ba ko guda ba ce, huɗu ne. Ga shi ga mu ambata, wanda ya ji tsoron gamuwa da Ubangiji ya bar laifi yana da aljanna biyu irin nan da aljanna biyu irin nan. Ga sun ga mu faɗa. Ga ai guda huɗu saboda ba ta ba ta saboda haka wato daga nan abin nan, daga nan sai ba ta kai dariya, an ka ce an ba shi Masar sauri. An ba shi abin nan sai duk Masar abin nan ko me yake so. Wato gonakin da ƙasa an ka ba shi ita ba an ka ba shi wanda yake a ɗan wadata ba iyaka, amma shi kuma saboda tsoron Allah har ya mutu bai ko zakka ba, domin bai aje ba balle ya zakka. Ko ya taho a wace.
Saboda haka duk wanda duk wadata da aka ba shi ƙasar baka da yake zai saba. Shi kenan abin nan yake da gode ya tafi kuma abin nan har ya mutu bai yi zakka ba domin bai aje ba. Ya ba mutane. To, wabi ayi ala rabbikuma tukazziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban, da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, abi hadi ni'ima, da wannan ni'ima a ai aljanna sai samu aljanna biyu aw bi gairi hako da wannan su bin ni'am nan ni'imomi allati la tusa da ba iya kan cewa zawata afna.
ذواتا أفنان.
Wato su aljannan nan biyu waɗanda yake masu ita masu da sun itace ba ai abasan idan ufannin abin nan salat, wato masu itace da abin nan yattu fa bi ayi ala
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, abu wasu jannati shin da sifantawa aljanna na allati ji'ila lahu min amsalihi, wanda yake an sanya mu mutum da kwatan kacin sa ma min amsalihi ma ta atabiruna bihi, wanda yake misalin sa yana abin kula ne gare ku, an bi gani ko da wani sa, da wani kuke karyatawa, da wannan ko da wani sa, la bi kai fihi ma aina.
فيهما عينان تجريان.
Fihi ma aina tajriyan, cikin kuma aljannan nan biyu akwai marmaroji waɗanda yake suna gudana. Sai da ihdahu man nasim, sunan guda ana ce mata nasim, wal ukhra salsabi, guda sunan salsabi. Wa kila ihdahuma min ma'in ghayri asin, guda ruwa wanda yake baya da abin nan bai ba ta ce ba. Wal ukhra min khamrin lazzatin lisharibin, guda kuma daga giya wanda yake mai daɗi ga sha ba tana ci ban harshe ba. Wa kila liman kana ainahu fid dunya tajriyani, wannan suna gudana ga wanda yake idanunsu suna gudu suna hawaye don tsoron Allah min muqamatin Allah azza wa jalla. Wa tajriyani fi kulli makanin sha gudana waɗannan ruwaiwai inda duk ya soka inda in ha fa kuma wa in ala makanin duk inda yake wato zai samu wannan kenan. To fa bi ayi ala rabbikum tukazziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, a cikin ni'am da waɗannan ni'imomi allati zakaraha wadda ya ambace su, waje ala laha fi dunya, sanya mutane su cikin duniya amsalin sun zama sallai kasiratin masu yawa an da gairiha, domin waɗannan suna nan muna ganin famfo yana zuwa sama. Fihima.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Fihima cikin aljanna nan dai biyu min kulli fakihatin, da kowane irin marmarin ƴaƴan itace na duniya wanda ka sani ta akwai, aw kullu ma yatawakkalu bi, duk abin da ake ci a ji daɗi da shi akwai. Zaujan ba ko iri guda ba, nau'i nau'i. Ratab akwai ɗanye, wa yabis akwai busasshe, wal mur akwai ɗaci min huma fi dunya ko kal hanzali abin wa kul akwai wa. Mu kare wannan mu kai wani duri ma. Fabi ayi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fabi ayi ala rabbikuma tukazziban? Wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa ya ku mutane da aljannu, abi tilka ni'am ga waɗancan ni'imomi allati dakara halakum wadda Allah ya koye muku, an bi gairi akoko da wani su mutakilina.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
To ga abin da ɗan aljanna wannan bayan an faɗi abin da za su samu dunkule, to sannan kowane mai gida ga nashi da shi da iyalinsa. Mutaki wato sun kowane ya da gide suna masu gida ala kurkin duka da ke hiddu ba qa'inu halin mustabrakin, wato gida ta ƙasa wadda ke bin ƙasa an yi ta da istabrak, wato abin nan dibaji, wato mai kauri, wato abin nan Siliki mai kauri wa hakin mai kauri mai kauri wa zahir wa zahir wa zahir, amma waɗanda a sama min sundusi daga bakin alhariri, wato shi ne abin nan kafir. Ban ji ba wanda da shi da akwai wani an gyara ai. Eh, wa hulun da mai daɗi an ce mur ko wa ya ibn wal murru min kuma bi dunya kal hanzal.
Hanzar ya ƙunshi duk muru.
Eh, wato goma shabu wa hulu sannan da mai daɗi, ko da an same shi kuma wal murru wal hulu.
A muru kan bai shiga, hanzar ya ƙunshi komai da komai.
Al murru wal hulu.
Kamar da malam ke nufi hanzar ya sami ma'arika.
Eh, wannan abin nan a gaskiya na yarda akwai ya ƙwarai ku mutakina ala rabbi ko kowane abin gidansa suna da shi da matarsu da abin danginsa suna jin jinkire ala afirki duka da ke hitu ba ƙa'in hannun istabiqun, wato na ƙasa, wato abin nan satin, wato daga istabrak ne, dubaji mai kauri, sannan na sama shi kuma min sundusin. Kun gane ko? Wajen aljanna sai ni da sannan ya'yan itacen gonakin nan dani makusanci ne, qaribun yanaluhu alqa'im wal qa'id wal muntaji. Ko yana hali kake kana samu ba, inda bai kake ka ɗebo, in kai ka ɗebo, in gwanda ka ɗebo, to ba sai ka ci yaro ɗebo ba. Ko bi ayi ala rabbi kuma
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ko bi ayi ala rabbi kuma tukazziban, da wannan ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? A duk qudrati ala adfil abtani, shin ikon da ya nuna na ya sa duk abin nan da ku itace su duko muku ku duba da kuke so, wata kare da kuma da kusantar da 'ya'yan itace an da gaira ko da wani. To shi ne ko ma jana. Fihinna
Fihinna qasirat mama fihinna qasirat
fihinna qasirat To, bismillahir rahmanir rahim. Fihinna muna cikin irin ni'imomi har an kace wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangiji yana da aljanna biyu ko an fara sifar su a biyu nan. To sannan an kace fihinna cikin aljannan nan biyu an kamar sai su gani, domin wato ko wata aljanna akwai gidaje da yawa su ba iyaka. Wa mai samalta alaihi, da abin da sun ka tattara gare shi ko su aljanna din min al'alali na ni'imomi wal qusur da abin nan da gidaje. Kuma cikin su akwai qasuratu tsarki, mata waɗanda yake suna taƙaitawa ganin su ga mazan su, wato ba su buƙatar ganin wasu maza, aljannu ne ko mata ko mutane ne. Lam yadmithunna insun qablahum wala jan, kuma wani mutum ko wani aljani bai taɓa ɓata su, bai taɓa wata mu'amala da su ba a gabanin mazansu na aljanna. Wa hada dalilun ala anna aljinna yadmisuna azwajahum, wannan ya nuna kenan da mutane da abin da aljannu da su wajen saduwa da matansu. Wato ana cewa masa ha, wato ya gusar da budurcinta. Fa inna maqamal imtinan ya qatali zalika, domin a ce wanda ya bata budurwa ya nuna ya ji daɗi kenan. Kun hanta ko ya ji wanda ya iske ta haka nan. Wa hadha Yurad ko yuridu ala ma yuraddu ala ala man za'ama anna al-jinna al-mu'minina la thawaba lahum.
يرد على
Wannan ana raddi da shi, yaruddu wa hada yaruddu, yana raddi da cewa ga wanda ke cewa ma an abin nan aljannu waɗanda sun kai imani ba su da lada, mai shi baya ake yi. Wa inna ma jazaohum tarkul uqubati wa ja'aluhum turaban. Wato akwai mai cewa aljannu wanda ya yi imani ba za a ba shi lada ba, sai dai ba za a yi masa azaba ba, sai a mai shi turbaya. To amma wannan ya nuna wannan ba haka ba ne, suna shiga aljanna. Wa wajhuhu anna al-khitab fi qawlihi ta'ala fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kun gane? To ci gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To da wannan ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu, lil imtinani alaihi ko juhurin, wato saboda ni'imar an kawa mutane da mata masu farin ido, mawsufatin taratan bi qasirati tarfi, wadanda yake wani lokaci an ce musu sun gajarta ganin su ga mazan su kawai. Wa ukhra bi maqsuratin fil khiyam, kuma wani lokaci an ce ba su fita, suna cikin lemon tantunan su. Wa bi kaunihinna lam yatmithunna insun, kuma ana sifanta su da cewa wani mutum bai ɓata su ba, wala jannu, haka na wani aljini bai ɓata su ba. Fal wajibu an yarda kullun lima yunasibuhu, wato abin da ya dace, wato a mai da kowane ga abin da ya dace da shi. Ashe matan mutane zuwa ga mutane, matan aljanu zuwa ga aljanu. Wa zawjatid dunya yakunna absaran min fil jannati, matan aljanna fa to ko da ta haihu ta tsohuwa, ta zan tsohuwa, in ta shiga aljanna sai ta zan budurwa ga mijinta. Wa in kunna fi dunya tayyibat, ko da sun zan cikin duniya abin waɗanda sun ka taɓa jiki zaurori. Wa hadha ala mazhab al-jumhur, wannan bisa ga mazhabar mafi yawan malamai, min anna al-jinna yadkhuluna al-jannata, nasa aljannu suna shiga aljanna, wa yatana'amuna kalbin su tsora jin daɗi kamar yadda mutane ke jin daɗi. Wa qala Abu Hanifa inna jazaohum ala ta'atihim adam dukhulin nar. Wato Abu Hanifa yana cewa abin da su kuma kansu ba za su shiga wuta ba. Wa ba'da hudurihim al-mawqif fil qiyamati yusayyaruna turaban kal baha'im, bayan sun halarci wurin hisabi to za a mai su turbaya kamar abin nan, kamar dabbobi. Haka yake cewa ba mafi abin nan sauran malamai suna ganin za su shiga aljanna kuma sauran mutane. To ci gaba.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Fa annahunna al-yaqut wal marjan, kamar dai su matan aljanna wato yaqutu ne safa'an, wato da ƙarfin jikinsu da tsaftar jikinsu, kuma kamar marjani ne lu'lu'un bayanan, wato kamar lu'lu'u ne ga fari. Fa bi ayyi ala rabbikum tukazziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? A bi jamalihinna, kamar wannan kyawu nasu da an ka sifanta, an bi gari ko da wannan sa. Hal jazaa'ul ihsan?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Shin akwai sakamako da kyautatawa wajen da'a in ka bi Allah? Wato abin da ihsani ka bauta ma Allah bayan kayi kamar yadda yake, sannan kuma ka yi don sa kawai, ba don neman wani abu daga wani ba. Shine an ta'budu rabbaka, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu innahu yaraka. To shin akwai sakamako ga wanda ya irin wannan aiki illa al-ihsan, sai kyautatawa da ni'imomin da za a yi na lahira? Fa bi ayyi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, ya mutane da aljanna? Hadi sai in hadi ni'am, da wani abu daga waɗannan ni'imomi aljazila wanda yake masu kauri, an da gaira ko da wannan su. Wa min dunihima.
ومن دونهما جنتان.
Ba an ce wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangiji yana da aljanna biyu ba? To ga wasu, wani malami ya ce huɗu ne ma, to an faɗa biyu, ga biyu ma. Wa min dunihima, bayan waɗancan na biyu da an ka ambata, akwai wasu gonaki biyu aida liman khafa maqama rabbi, ga wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa. Ila aljannatan al-uliyani jannatu adnin wa jannatu na'im. An ce na farko da an ka ambata, wato aljanna zama da aljannar ni'ima.
Wal ukhra yani biyu nan da an kaza ambata yanzu, jannatul firdaus wa jannatul ma'awa. Firdaus cikin ta annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, hadu sai min sifatil jannatin, da wani abu na sifofin aljanna kuke karyatawa, an bi gairiha fihima.
مدهامتان.
An kai gare shi an ce mun ta hakan mudahammatan, wato su waɗannan kenan abu sai in ma tafaddala bihi alaikum min aljannati am bi ghairiha. Mudahammatan, su waɗannan abin nan gidajen aljanna biyu ko gonakin aljannan nan biyu, wato suna da abin nan itace har yayi duhu, masu duhu ne, saudawa ne, min shiddati qudrati ma, saboda kore koren su har wato inuwa ta baki kirin. Fa bi ayi ala rabbikuma tukadziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Galibi abin nan Hausawa ba su kai karanta wannan da kyau ba. Mudahammatan, haka ake yin haka ya kamata. An ƙetare kenan ba.
Su sama ta suke karanta.
Eh, muhammatan. Eh, mode akwai abin nan, akwai kalkala gaba aure dai. To sannan akwai shadda akan mimu ga bayan alif, saboda haka sai an ja mudahammatan, sannan nunu sakina kuma da wakati bayan alif. Eh,
Zai da tafi ta kuma
ha, eh, mode hamma ya ɗaure ni ba shadda ba fan, wato ba su baki saboda abin nan, saboda yawan kaurin inuwa. Fa bi ayi ala rabbikuma tukadziban? Wani ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Adu sai in min sifatil jannatain, da wani abu na sifofin aljanna, an ji gaidu hakoko da wannan su. Ci gaba, fihima.
فيهما عينان نضاختان.
Fihima ainan, cikin kuma waɗannan gidajen aljanna biyu akwai marmaro biyu da gafatan, waɗanda yake masu yawan ruwa, fawwara tani bil ma'i, wanda yake suna kukkugar ruwa da ƙarfi, layan qat'ani, ba su yankewa har abada kullum, wato abin ba su buƙata a gara famfo ne har abada, su ba ɗaya ke yi, bai neman abin injiniya. To ci gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa bi ayi ala rabbikum tukazziban? Da wani ni'imomin ubangijin ku ke karyatawa? Abi sai min tilka ni'am, da wani abu ne wannan ni'imomi, min kasaratul mai, ne yawan ruwa, an bi gairi ko da wani su. Fihima.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Fihima fakihatun, cikin waɗannan aljanna biyu dai akwai ƴaƴan itacen marmari, wa nakal, akwai da dino, wa rumman, kuma akwai rumman. Kun san yadda rumman yake ko? Galibi Kano ana samun su, sai dai nan mun ga ana abin nan yana da kamar gwaiba yake, amma da shi akwai ɗan ɗaci ɗaci gare shi da ƴan ƴaƴa. Kun fahimta ko? Rumanin ha, wato nakal da rumman suna cikin fatiha, aw fatihatin wa qila min gai ko ai fatihatin wa qila min gairi, ko kuma wato ya saba mu fatiha, domin da dino yana yi wa zan abinci, yana yi wa zan fatiha. Kun gane? Wa bi ayi ala rabbikum tukazziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin ubangiji ku ke karyatawa? Abi tilkal fatiha, waɗancan marai itacen marmari da an ka ambata, wa nakal da dabino wa rumman, an gairi ko da wani su. Fihinna.
فيهن خيرات حسان.
Fihinna khairatun, cikin waɗannan aljanna biyu kuma akwai mata zaɓaɓɓu a cikin su.
Kun gane ko? Wa ma fihi ma akwai abin nan khairat akhlaq, wato kenan halaye hisan masu kyawu, mata masu kyawun alkai, masu khairi na halaye, ba su faɗa su ce gabi baka sauka ba ba. Eh, ba ki kana kawo ma da faɗa. Kun fahimta ko? Abin nan hisan, sannan bayan haka nan masu kyawun halitta, sannan masu kyawun kuma hali, duka biyu.
Wato ita ma akan kala matar duniya wanda ta shiga aljanna haka za ta koma kenan.
To duka har kai ma kamin ka shiga aljanna sai an tsaya bayan ƙetare sirati, ai sai an tsaya kuma an abin nan wani zana ma fi sudurihim min jillin ikhwana, sannan a shiga. Eh, babu wani abu.
Ba a barin shi kamar yadda yake.
A'a, ba sai a yi ta faɗa ba kuma a yi ta. Ci gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To hada ya ala rabbi kuma tukazziban, da ni waɗannan imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa, abi khairatin hisan, da mata abin da masu halin kware masu kyawun jiki kuma kuke karyatawa, an yi gairi hinna korun.
حور مقصورات في الخيام.
Su waɗannan mata masu tsananin farin ido ba makafuratun, kuma waɗanda yake masu sutura, wato suna abin ba su hita, sun abin suna kulle hilkuwa cikin tantuna, wato tantunan nan min dole na lu'ulu'u mujawwasu wanda yake an yi ɗaki da shi, mudafatan ila al-qusur, wanda an ka haɗa shi daga abin gidaje sabihatan bil khudur, waɗanda gidaje waɗanda suka yi kama da tantuna, domin Larabawa na da kusan cikin tantuna suke, ko ana wa mutum magana da abin da ya saba. To ci gaba. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, da wannan ni'imomin ubangijin kuke karyatawa, abi hadha al-kiram, waɗannan tantuna kuke karyatawa, an bi gairi hako wasu su lam yatamin sunna.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Lam yatamin sunna in sun qablahum, wani mutum bai tsafa su ba da taki qablahum, wato gabanin mazajen su, wala jan, haka nan wani aljani bai bata su ba, wato kowane matan mutane wani wasu mutane ba su bata su ba, matan aljanu wasu aljanu ba su bata su ba. Wa bi ayi ala rabbikuma tukazziban?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'imomin Ubangiji kuke karyatawa, abi adami kansu nuna rashin ɓata sun nan shi kuke karyatawa, an bi gairi koko da wani muttaki'ina.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Muttaki'ina, wato kowane mutum da matarsa ko kuma abin iyalin gidansa suna masu jinkiri, zaman jinkiri, ala raurahin, bisa ga abin nan sun hida mai kyawu, jam'u raurafa dukkan wato sun hidu aw wasa'il ko abin nan majinginai wurin ta da kai. Wa abqariyin hisan, sannan da abubuwa masu kyawu, wato ana ta abqariya tsanata, wato abin nan katifu, asaluha min abqar, wato waɗanda yake an yi su daga wani wuri da ake ce ma abqar, garin aljanni. Wa qaryatu, wato kuma wata alƙarya ce wanda yake bina'uha fi gayatil husn, wato ginin sa yana da gayat kyawu. Wal abqari al kamil min kulli shay'in, wato zamanin jahiliya Laraba na ce akwai wani gari da ake ce masa abqar, saboda haka in an ga wani abu mai kyawu sai a ce abqari ne wannan, ai aikin aljannu ne ba na mutane ba. Kun gane ko? To saboda haka ko ne ko da mutum ne ya ga ya zan daban sai a ce wannan abqari ne. Ko bi ayi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ko bi ayi ala rabbikum tukazziban, da wannan ni'imomin ubangijin suke karyatawa ya mutane da aljannu? Abi sai in hadi daga da wani abu daga cikin waɗannan tukazziban suke karyatawa, an bi gairi ko da wani su. Kama dalla tabaraka ismu rabbik.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Ya kare da su aya guda wadda ya tafi ta kunsa abin da sura ta kunsa, don an ce tabaraka ismu rabbika, wato sunan Ubangijinka albarkansa ya bayyana.
Saboda haka in kana son ka ga albarka Ubangiji, domin albarka amfanin wani, buɗe idanunka. Ka ga haske, ka ga iska, ka ga ruwa, ka ga gasu nan ba iyaka. Ba sai an faɗi abubuwan da za ka gani ba. Kun fahimta ko? Zul Jalal, wanda yake shi ne ma'abucin girma da abin karimci. Ai tana za ismu rabbika ya Muhammad. Zul Jalal ai wato wanda yake mai kibriya wal ikram da ni'ima lil mu'minina ga mu'minai. Haka mata sura bima ba da abdi ta fara da abin da ta cika, ta kare da abin da ta fara da shi na ni'ima Ubangiji. Wa shamala ala zikri anwa'in ni'am, sannan ta tattare ga ambaton nau'ukan ni'imomi na duniya da na lahira li awliya illahi al-karim, wato waɗanda masoyan Allah, wanda Allah wanda amma karim fa kiyamatiya. Wannan sura ita kuma wa hiya sittun aw sab'un aw tis'un wa tis'una aya, wato aya 96 ce ko 97 ce ko 99. Wa mawdu'uha ar-ra'isi al-ba'th, wato abin da ake karantarwa tashin kiyama. Amma wa taqsimun nas li maratibihim yawm al-qiyama, sai a raba mutane kamar darajojin su, kamar yadda darajojin su yake nan duniya, haka kuma za a raba su ranar lahira. Wa qira'atuha kullu lailatin tanfil faqata, wato karatunta kowane dare yana korewa talauci. Kun gane? Li qaulin Ibn Mas'ud, don magana Ibn Mas'ud, sai kullum sai ai sai ta raka'a guda kullum, ka bai ta raka'a guda ka haddace ta ita zan kana abin nan cikin abin nan qiyamul layl, cikin raka'a guda kana karantawa. Bayan ni sami wato Abdullahi ibn Mas'ud yake hani sami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, wato Abdullahi ibn Mas'ud lokacin da ajali ya taho gare shi, a Umar Ibn al-Khattab ya tafi gaishe shi, ya tambaye shi abin nan me ya same ka? Sai abin nan ya ce wato yaya kake jin rashin lafiya, ne ya same ka? Yace mai abin nan likita shine ya kama ni da rashin lafiya, shi ne ya sami rashin lafiya. Allah ba wa shi ne likita ba, to kuma ya sa masa rashin lafiya, saboda haka ba mu gada a kai wani wuri. To bayan haka ne ya ce ko ya kawo masa albashin sa, sai ya ce a'a, ya hana shi lokacin da yana gare bai bashi ba, sai yanzu ya shiga da mutuwa zai bashi, ba ya so. Yace ba ya ce domin ya aje ƴaƴansa mata, domin yana da ƴaƴa mata. Sai ya ce a'a, ban tsoron talauci gare su, domin na ji manzon Allah karantar da su suratul waqi'a, na ji manzon Allah yana cewa duk mai karatun ta kullum bai tsoron talauci. Kun gane ko? Lam tusibu faqatun abada.
Da wannan aka maka Allah mutum ya samu rashin lafiya zauna
To abin imani daraja daraja ne, in kana da irin wannan to kada ka ci abin nan bayan abu ya lalace ka ce ƴaƴana sun kai ni asibiti, abu ya lalace. Saboda haka ka bi asbab gwargwadon ƙarfin ka, ka gane? To madalla. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة.
To idza waqa'atil waqi'a, lokacin da mai aukuwa ta auku, wato ranar kiyama lokacin da ta tashi, lokacin da tashin kiyama ya zo, me zai auku? Laysa li waqa'atiha.
ليس لوقعتها كاذبة.
Babu wata rai mai karyatawa ga aukuwar tashin kiyama. Nafsun ta kalli da ajnabi, yanzu yana yiwa yanke ranar kiyama gaskiya ne, wasu ce ba su yarda ba, ko da ba su faɗa da baki ba, aikin su ya nuna ba su yarda ba. Kun gane ko? Domin suna faɗa da wa'azi, a sai ba su yarda akwai tashin kiyama a yi musu hisabi ba. To ci gaba.
خافضة رافعة.
Fajilatun rafi'a, ita tashin kiyama wato za ta zo ta yi ƙasa da wasu, rafi'a kuma sai sama da wasu, mai ɗauka wasu sama. Ai hiya muzjira li qawli aqwami, za ta bayyana don ta yi ƙasa da wasu mutane, bi dukhulihim an-nar, domin za su shiga wuta. Wal rabi akharina, kuma su ɗauka wasu, bi dukhulihim aljanna, domin za su shiga aljanna su sama. Idza rujjatil ard.
إذا الأرض رجا.
Yau za ta auku? Lokacin da aka motsar da ƙasa rajja motsawa, ai kurre ka harkatan shadida, aka motsar da ita motsawa mai tsanani. Wa bussatil jibalu.
وبست الجبال بسا.
Wa bussatil jibalu, an ka wace abin nan duwatsu, an ka nike su basta nikewa. Fa kanat
فكانت هباء منبثا.
Fa kanat haba'an, sai duwatsu wato sun ka zama nan wato kura mun basa wadda an ka wace, mun tashira wadda ta wace. Wa idza asaniya badal min al-ula. To ci gaba.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Wa kuntum azwajan salasa, wato ku kun zamo wato mutane uku, wato kashi uku, nau'i uku. Ranar kiyama za a zama mutane uku kamar yadda ake nan cikin duniya. Kun gane? To yaya?
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
To na farko fa ashabul maimana, mutanen dama, wa hum alladhina yutawna kutubun, sune yake ba littafansu bi aymanihim, wato waɗanda yake an yi musu hisabi, an gafarta musu, an ba su littafansu da hannun dama. Wannan sune kashi na ɗaya, ba na farko ba. Kashi na ɗaya ba na farko ba. Kun gane? Yana nan tafe. Cikin kashi uku.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
To da an ce ma ashabul maimana, wato menene su? Wato ba a nuna darajar su, ay ta'zimu lisanihim bi dukhulihim aljanna. Wa ashabul mas'ama, sannan da mutanen hagu, ay ashimal, mutanen hagu, bi an yuta kuduhum kullum minhum kitabuhu bi shimali, ko ne za a ba shi littafin sa da hagunsa. Allah tsare mu. Na ashabul mas'ama, menene mutanen shi umki? Wannan kamar menene su? Walakantattu ne. Tahqirul lisanin bi dukhulihim an don sun shiga aljanna, su aka huɗu za shiga wuta. A'udhu billah. Na biyu kenan. Wa sabiqun.
والسابقون السابقون.
Ulaika al-muqarrabun.
أولئك المقربون.
Wa sabiquna sabiqun, waɗannan sune na farko waɗanda sun ka tsere ila alkhair, zuwa ga alheri. Wa humul anbiya, sune annabawa. An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama: as-sabiquna alladhina idza utul haqqa qabiluhu, in ka ba su gaskiya za su karba, wa idza su'iluhu bazaluhu, in an ka tambaye su gaskiya za su bayar da shi. Wa hakamu lin nasi ka hukumihim da anfusihim, suwa mutane hukunci kamar yadda suke wa kansu. Kun gane ko? Ga wani kauli annabawa ɗai, ga wani kauli ya haɗa koda na farko, wato waɗanda ba su kai daraja annaba ba, amma kamar su Abubakar. Wannan ba cikin littafi zai zo ba, sai dai abin nan. Ulaika al-muqarrabun, waɗannan su ne ake kusantarwa zuwa ga Ubangiji, kusantarwa ta ɗaukaka. Kun gane? Fi jannatin
جنات النعيم.
Suna cikin gidajen aljanna na ni'ima. Sullatu min al-awwalin.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Sullatu min al-awwalin, jama'a daga cikin na farko, wato annabawan kenan da na gabata duka, ko kuma jama'a min al-umam al-maliya, sun ga wato abin nan duk yawan duniya kenan. Wa qalilun min al-akhir, da kaɗan daga cikin na ƙarshe, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi da manyan musabanci. Wa sadiqun min al-umam al-madiya wa hadhihi al-umma wal khabar ala surudin. Ci gaba.
على سرر موضونة.
Su dukan su wato ga yadda ake ɗaukaka su cikin alahira. Ala sururin mawduna, suna akan gadaje waɗanda yake saƙaƙƙu da abin nan da tsumogin dinariya, ba da na abin bakin ƙarfe ba. Mansujatin bi qulbani zahabi wal jawahir. To ci gaba. Muttaki'in.
متكئين عليها متقابلين.
Muttaki'ina alaiha, suna abin zaman ginsiri a kansu, mutaqabilin, suna masu fuskantar juna, wato kowane mutum da shi da matar shi da iyalin haka suke.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Ya tufu alaihim wuldan, sannan yara masu musu hidima suna gewayawa a kansu. Su yaran nan waɗanda yake mukhalladun, ba su da gemu, wato masu kyawun gani, ala shakalil auladi, bisa ga sifar yara, la ya harimuna, ko ba su tsufa. Mukhallad wanda bai da gemu. A'a, gaba ɗaya ba yi musu ba.
Ba mu mata suna cikin aljanna ba ruwan da gemu.
Yana yi wa gemu abin nan wata daraja ne. Kwarai. Tunda an ce a gemu ai alamar mutunci ne, alamar imani ne.
Alama kawai ko?
Ai gobe za ka zo da shi. Balle ba yanzu abin nan ai ya kamata ma a yi ma hukunci.
Ga sarauta ya kamata ne ke daga fara wani horo sun ce mana malam shi malam ya magana ita ba karatu.
To wannan da lalura. Sai to ci gaba. Wato waɗannan yara na gewayawa a kan su bi aka wadin da kofuna, wato abin nan kofi wanda yake bai da abin nan ba mai matsatsen baki ba, shine la'ura lahu laha wa abari sanan da kan tulla laha uran wanda yake suna da abin nan makama wa karati suna da hanci wa kafin min ma'i.
وكأس من معين.
Sannan da gidaunin jiya lokacin da jiya take ciki min ma'in ga mare-mare waɗanda yake suna gudana kamrun jariya min man ba'in layan kadu abadan, ba jiya ta wadda ake tsimawa ba. Haka nan Allah ke yin tana ta fita ba a buƙata ba a abin ba wani aiki.
Kamar yadda ake cewa wasu malamai ke cewa wanda ya sha giya a nan duniya lahira ba da
Wanda ya mutu bai tuba ba, in ya tuba ha ko wani laifi Allah na gafarta shi in ba kirki ba. Saboda haka wato kirki ba ya halatta ga mutum duk yadda ya yi sake ki zan bai san abin da a kirki ba, domin shi ne Allah ke bai gafartawa. Ku diba ko gwamnati ce ga wani abu ban gafarta shi, abin nan da kamata ka san shi don ka tsare kanka daga gare shi ba. To Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Saboda haka wato tilas ne mutum ya san ma'anar shirki don ya guda ya tsare kansa daga gare shi. Amma abin da ba shi ba, giya ne, zina ne, wane ne, in Allah ya so zai gafarta. Shine wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kowane iri. Zuwa shine alqur'ani ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ba ka kawo mana wannan. To ci gaba.
لا يفتحون عنها ولا ينزفون.
La yusaddauna anha, ba a samu wato ba su ji ciwon kai saboda shan giya sai dan aljanna. Wala yunzafuna, haka nan kuma jini bai musu kaɗan bi ƙasar zai wala yunzifun min nazafa sharib, wato ya sha har jinin sa ya kare. Ai la yasul lahum min hasuda'un, babu ciwon kai, wala zahabi aqalin, babu tafiya hankali, misala khamr dunya, banda giyar duniya. Wa fakihati.
وفاكهة مما يتخيرون.
Wa fakihatin, sannan da 'ya'yan itacen marmari ma ya takayyaru, wanda yake suna zaɓi da kansu, suke zaɓi, suke ce kaza muke so. Wala ni ɗaya.
ولحم طير مما يشتهون.
Wala ni ɗairin, da naman tsuntsaye, min ma yastafu, daga abin da suke shawa gaci.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Walahum lil istimta'i hurun, kuma suna da mata masu farin ido don jin daɗi, nisa'u shadidatu sawad sawad al uyun, masu tsananin bakin idanu, wa bayadi, kuma da tsananin farin idanu.
Uyun masu girman idanun din jihamul uyun kusira ainihu badal lamha, an ce in ba ce uyun ba, a domin a'ayun ne a aina guda, wato kamar namiji a'ayan mai girman ido. Abin nan kenan jam'i kamar kumru ahmar a ce kumru, hamra a ce kumru. Saboda haka wato a maimakon a ce uyunin sai aka ce inu, don ya abin da ya bita abin da gabanin ta ya kamata ya zan kasara don ya sauƙi. Kun gane? Ka amsalin lu'lu'u makanun, wato suna kama da lu'lu'u wanda yake koye cikin abin nan kwalfarsi, ba taɓa ba balle ya ɓaci. Jaza'a.
جزاء بما كانوا يعملون.
Wannan ana ba su waɗannan ni'imomi don ya zan sakamako ga abin da sun kazan suna aikatawa na alheri. La yasma'una.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
La yasma'una fiha lagawan, ba su jin wani surutu ba wanda yake baya da kyawu, wala tasima, kuma ba su jin wato samun mutum zunubi. Mutum yayi aiki yana jin baya da kyau da kansa, to su babu wannan lahira. Sai aka yi ba uyun dai kumro, wato uyun kasara ya zan ilmi illa qilan.
إلا قيلا سلاما سلاما.
To ba su jin komi sai magana wadda yake abin nan salaman salama, wadda ke nuni zuwa ga zama lafiya. Fa innahu yasma'una, sai suna ji. Wa ashabul yamin.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
To kun ga an kare wato kashi na farko kenan. Wa ashabul yamin, sannan mutanen dama waɗanda yake an yi musu rangwame, an yahe musu, an ba su takardun su da dama. Ma ashabul yamin, menene mutanen dama ɗin nan? Wato daraja su madaukakiya ce. Fi sidri.
في سدر مخضود.
Wato suna cikin inuwar itace, wato sidir asali magariya, shajarun narki, domin wato Laraba na jin daɗin cinta. Masalud wadda ke babu kaya gare ta, laushi gare ta kuma. Wa qalhin.
وطلح منضود.
Sannan da itacen ayaba mandud wanda yake ta ɗauki ɗaya wasu akan wasu, da na hauli min alfalihi ila alahu, tun da aka har sama duk ƴaƴan itace ne. Wa zillin.
وظل ممدود.
Da inuwa wadda yake har abada an miƙa ta har abada. Wa ma'in masku.
وماء مسكوب.
Da ruwa wanda yake yana gudana daga sakaba ya zubo, maskubu ko nan ana zubo su ko da yaushe.
وفاكهة كثيرة.
Sannan da 'ya'yan itace masu yawa.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
La maqdu'atin fi zaman, ba a cikin lokaci kaza ake samu su, kowane lokaci ana samu. Wala mamnu'a, kun ba a sai da sai sun yi tsada, ba a koyewa, ko an ka koyewa sai a samu wani wuri ba mai ajewa.
وفرش مرفوعة.
Wa furushin marfu'a, sannan da ke jiku waɗanda yake madaukaka ala suri bisa gadaje. Wal maqsud bil furush huna ma yashmalu nisa, abin da haɗa mata domin bikin hida ne. Wal arab tusammi al mar'ata firashan bi dalili qawli inna ansha'na kunna.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Inna ansha'nahunna insha Allah yake waɗannan mata mun halitta su sababbi, domin ko da na duniya ne waɗanda sun kazanta da jiki, in sun kai can su kenan sai a mai su sababbi kamar ba taɓa su ba, halitta sabuwa. Waja'alnahunna abkara, mu mai sai su ƴan mata azara. Kullama atahunna azwajuhunna wajaduhunna azara, ko da yake mazan sun ka tafi gare su sai su yake sun abin nan ƴan mata. Wala waja kun babu zafi wajen saduwa da su, ba wahala.
In na tsoho ya yake da budurwa ba zai iya ba. Urban atraba ko masu shekara iri guda. Wato abin nan, wata tsohuwa ta tambayi annabi, ta ce ya mata addu'a ta shiga aljanna, sai ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai ta fasa kuka. Eh, wato ba ana nufin ba ki shiga aljanna ba, ba da wannan hali na tsufa ba. Na zarfiyar yarinya. Wato urba masu son mazan su shine urba. Wato da nan mace mai nuna son mazan ta tahi abin da ni'ima, mai son mijinta. Ataraba waɗanda yake masu shekaru iri guda, musawiyatun fi sinni. To ci gaba.
Wasu na suka fasara game da wani malamai suka fasara game da ayyukan shiga aljanna.
Eh.
Idan mutum yana cikin aljanna ba sai wani aiki ne na tsare ne
Sai a ba shi haka ne.
لأصحاب اليمين.
Wannan ni'imomin da an ka ambata wa duka za a ba su, za a bayar da su ga mutanen dama waɗanda ake ba su ga dama su. Kun gane ko? Wa ja'alna kunna wa ko an sha'ana kunna wa ja'alna kunna li ashabil yamin. Wato su an kawa wannan tattali. Wahum, wato su mutanen dama, sullatun.
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Wa sullatun min al-awwalin, wato jama'a daga cikin na farko na annabawan da na gabata, wa sullatun min al-akhirin, da jama'a kuma na ƙarshe. Kun ga kenan nan musulmi sun yi daidai da sauran musulmin da na gabata gabanin su duka. Don an tara abin mutanen annabawa da nabi su waɗanda sun kai imani duka, don an ɗauko musulmi waɗanda bi annabi sallallahu alaihi wasallam sai su yi daidai da su. Kun ga wajen kiran annabawa an ce sullatu min al-awwalin wa qalil min al-akhirin. Nan ko an ce sullatu min al-awwalin wa sullatu min al-akhirin, da nuna daidai muke da yawa ko da mun kama kara. To wa ashabu shimal.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
To wannan shine kashi na uku tirzaki ashabu shimal, mutanen hagu. Ma ashabu shimal tirzaki su samu
في سموم وحميم.
Su samu suna cikin iska mai zafi yanan nari na wuta kan fudu fil masam, wanda yake yana zarcewa cikin abin nan fuskasan hannun jikinsu. Wahani sannan da ruwan zafi, ma'in shadidil harara, cikin ruwa mai tsananin zafi, wa zillin.
وظل من يحموم.
Da wata inuwa ba mai daɗi ba ta yahamu, wato hayaki mai tsananin baki.
لا بارد ولا كريم.
La baridin wala karim, ba mai sanyi ba shi haya shi iska shi inuwa, ba inuwa ce wanda yake mai sanyi ba, wala karim, babu wani kyawo cikin ta kuma, ba daɗi ba kan gani. Allah ya sauke.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
To me yasa ba a sa su cikin wannan musiba? Wato sun zan gabanin wannan mutarafi an sa su cikin ni'ima. Nan duniya suna cikin ni'ima, wato ni'ima ko an sa wato ni'ima wadda ta mantar da su rabon ubangijin su wa khaliqan, kuma ta mantar da su mai halitta. Don haka wato lahira kuma ba su cikin wannan musiba. Banda wanda ya samu ni'ima ya amfani da ni'iman nan ga ɗaukakawa addini, shi yana cikin as-sabiquna sabiqun. To ci gaba.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
To su irin waɗannan mutane na baya sun zan suna dogewa ga rantsuwa mai girma, sai su yi rantsuwa ce wallahi ba za su yi ba, ko wallahi za su yi, ko ba za su yi kafara ba, sai dai abin da mai girma wai bai abin bai walwala magana ko ta saba abin da Allah ya ce. Ko ka gani.
وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
To wa kanu yaquluna, sun zan suna cewa lokacin da suke duniya, wato ai da muke ma sunan ta shi in mun ka mutu mun ka zan baya wa idan mun ka zan kasusuwa ai ina la mutu ne wai kana tayar da mu, wato kenan ba su yarda ba. To ci gaba.
أوآباؤنا الأولون.
Aw aba'una al-awwalun, kuma abin nan ƴaƴan ubannin mu na farko su ma duk za a tayar da su, yana yiwuwa.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Ka ce musu innal awwalina wal akhirin, na farko da na ƙarshe, lamajmu'una, wallahi waɗanda ake tarawa ne, ila miqatin ma'lum, cikin lokaci na yini wanda aka sananne, shine ranar kiyama, duk za a tara su. Thumma
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Thumma innakum ayyuha dhalun, sannan ku ya ku batattu waɗanda kun ka tsayar da ranar lahira, al mukaddibuna, masu karyatawa annabawa, la'akiluna.
لآكلون من شجر من زقوم.
La'akiluna, wallahi ku masu ci ne shi garin daga wata itanya min zaqqum, wato itanya sunanta zaqqum. Kun gane ko yaya take?
فمالئون منها البطون.
Wato zaqqum wani ita ne da ke fita daga wuta. Famali'una min halbu'un, masu cikawar cikan nane da ita, za ku ci ku koshi, sannan ku sha ruwan zafi. Fa sharibu.
فشاربون عليه من الحميم.
Fa sharibuna alai, ku masu sha ne akan wannan zaqqum bayan kun ci min alhami, daga ruwan zafi, bayan kun ci abin musiba sannan ku sha ruwan zafi. To ci gaba.
فشاربون شرب الهيم.
To fa sharibuna shirbal him, ku masu sha ne kamar yadda dabbobi ke sha lokacin da suke sha waɗannan ruwa masu zafi, kuma sai a sa suna kwankwada da ƙarfi kamar yin raƙumma sun ji kishin ruwa suna kwankwada ga ruwan zafi. Allah sauƙaƙe.
هذا نزلهم يوم الدين.
To wannan abu da an ka ambata shine fattarin su fa, shine abin nan nasu, liyafar su yawm din, ranar sakamako, ita ce liyafar da Allah zai ba su. Nahnu khalaqnakum.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
A ce musu, a ɗora musu gargaɗin da bai musu amfani. Nahnu khalaqnakum, mu ne muka halitta ku, ai aujannakum min adam, tun ba ku muka yi ku. Walau la tusaddiqun, dan ne ku gaskata ba bil ba'd, tashin kiyama. Idh al qadir ala al insha'i qadirun ala al i'adati. In ka tabbata wato babu ka Allah ya yi ka, to in ya ce zai mayar da kai bayan ka mutu ne an bai ciki ciki. Fa antum
أفرأيتم ما تمنون.
An ka ci gaba da muku wa'azin da bai da amfani, wa'azin cikin wuta. Afara'aytum ma tumnun, shin kun ga abin da kuke, kun ga yadda kuke zubar da maniyin ku? Ai turuquna min al-mani fi arhamin nisa, ka dubi lokacin da kuke zubar da maniyin ku cikin mahaifar abin nan mata, yaya an kai an ka halitta mutane ƴaƴanku daga wannan maniyi na gaske?
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
A antum takhluquna, ku ne ke halitta shi ya koma mutum ƴaƴanku, am nahnu al-khaliqun, ko mu ne masu halittawa? Zai ce eh, kai ne mai halittawa a lokacin da abin bai amfani.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Nahnu qaddarna bainakum al-maut, mu muka kaddara mutuwa tsakaninku, kuna ta mutuwa kuna kallo. Wa ma nahnu bi masbuqin, kun ba mu ga waɗanda ake rinjaya ba, ba wani wanda ke rinjaya ce shi ba zai mutu ba, kowa sai ya mutu. To.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Wato ba a yi bu'ayya mu ala an nubaddila, bisa ga mu musanya amsalakum, kwatankacin ku, mu kashe ku mu kawo wasu kamar ku. Wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun, ko mu halitta ku ga wani abu wanda ba ku sani ba cikin wata sura wadda ta daban, kamar mai sai ku birare ko kuma almajirai. Wala qad alimtum min al-ula.
علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Wala qad alimtum an-nash'ata al-ula, kun san halitta ku ta turabiyya, wato halitta ga turbaya ga uba, sannan lahamiya wadda an ka ɗebo jikin naman Adam an ka yi uwa Hawwa, wa nutfiyya ko kuma wanda yake da maniyi, lakum, gare ku. Wa kullu min ha tahwilun min shay'in ila ghairi, ko wannan su juyarwa ne daga wani abu zuwa ga wani abu. Fallazi shahatu qad in qudratuhu ala zalika, wannan da kun ga ikon sa akan haka nan, Qadirun ala tahwilikum, mai iko ne ga juyar da ku ba da an tasayyaru, bayan kun koma turaban turbaya, ila ma kuntum ilayhi, zuwa ga inda kuka zuwa gare shi awwalan tun farko min suwa. Fala la tadhakkarun, dan ni ba ku wa asuwa lokacin da ake muku gargaɗi? Kun gargaɗi ne dai lokacin da bai da amfani gare su, ya zan zargi kenan. Domin ka faɗa mutum gaskiya lokacin da bai iya gudanar da ita ya zan zargi. In ka faɗa mutum gaskiya sai da yake iya gudanar da ita ya zan abin nan nasiha.
Ina son ƙarin kamar bayani da allazi da allati.
Allazi wannan, allati waɗannan mata, ko allazina waɗannan maza, allati guda wannan. Sai dai abin nan da Hausa babu bambanci tsakanin wannan mace da wannan namiji. Allazi namiji.
Waccan shi ne mace, waccan mata.
A to ai wancan kun sa abin nan, kun sa ishara. Wannan namiji. Afara aiki. To shin kun ga abin da kuke nomawa? A afara aiki mata da shin kun ga abin da kuke noma lokacin da kuke duniya? Ai ku turu al wanda ke kuna motsar da ƙasa, wa tulquna al-bazara biya, kuna jawhar abin nan ƴaƴan itace cikin wa abin nan ni sunan shi iri. A antum tazra'una, ko ne ke shuka shi, am nahnu zari'un, ko mu ne masu?
أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
To ku ne ke shuka shi ko mu ne ke shuka shi? Wato an ruwaito, Abu Hurairah ya ruwaito, kada ɗayan ku ya ce zara'atu wal yaqul harastu, na yi noma, fa inna zari huwa Allah. Wal mustahab li kulli man yulqil bazara, abin da an kaso ga duk mai shuka fil ardi cikin ƙasa, an ya qara'a ba'da al isti'azati afara'aytum ma tahrusun, ko ya karanta wannan aya. Kuma ya qulu, sannan ya ce bal Allahu az-zari'u wal munbitu wal muballigh, اللهم صل على محمد وارزقنا ثمرته وجنبنا ضرره واجعلنا لنعمك من الشاكرين.
Na manomi.
Ga abin da ga manomi. Wannan na tsaro musu don abin nan ɗan izala su kai su shirya da mutane. Ga da ake ta bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, afara'aytum ma tahrusun, antum tazra'unahu am nahnu zari'un, bal illahu az-zari'u wal munbit wal muballigh, allahumma salli ala muhammadin warzuqna thamarahu wa jannibna darara waj'alna li'anqumika min ash-shakirin ولآلائك من الذاكرين وبارك لنا فيه يا رب العالمين.